Assalamu alaikum. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Wannan Ce Kaddarar Mu wanda Aisha A Baguda ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Wannan Ce Kaddarar Mu, babi na biyar. Minal ɗakin sa ta nufa ta iska Jidda har ta soma bacci, ta samu guri daga nesa can da ita ta faɗa kan katifa ta kwanta tana soke numfashi. Tana kwance har kusan minti 10 bacci bai samu nasarar ɗaukar ta ba, tana shafa inda ya Ma'aruf ya mare ta haɗe da tunanin maganganunsa akan ummi ta. Hannu ta sa tana ta tashin Jidda, "Anti Jidda, Anti Jidda, wai meye ne kin zo da wahalar ki kenan ko?" "No, ba wani wahala ba ne Anti Jidda, ki tashi magana zami. Gaskiya ni bacci nake ji amma ki ina sauraron ki. Dama akan abin da ya faru ɗazu ne, na faɗa wa ummi ta abin da yaya Ma'aruf ya ce gobe ko kuwa?" Jidda ta gyara kwanciyar ta sannan ta ce, "Wannan kuma damuwar ki ce, ki faɗa mata ko kar ki faɗa mata babu ruwana. Maybe marin da kika sha ɗazu ne bai ishe ki ba, ki yi harama ki sake janyo wa kanki. Ni dai kin ga bacci zan yi, na gaji da matsalar ki." Minal ta taɓa baki ba tare da ta sake cewa komai ba, sai dai ta kudura aniyar sai ta sanar wa ummi ta abin da yaya Ma'aruf yayi. Bangaren ummi ta kuwa kwance lamo ta rasa abin da ke mata daɗi, sai faman juyi take akan katifa. Ranar bata yi isasshen bacci ba, gaba ɗaya abubuwan da yayi Ma'aruf ke mata ne yake dawo mata daki-daki. Suna samun muhalli a cikin zuciyarta, tana auna su a kwakwalwarta tare da yi musu kyakkyawan ma'aji a inda ba za su goge ba. Sosai ta dinga tunani har tsakiyar dare tana sake-sake a ranta, sannan bacci barawo ya sace ta. Washe gari, Ummi ta tsaye a ɗakin ta sanye cikin wando da riga na makarantar Islamiyya, wando bulu ruwan sararin samaniya da rigar farasol har ƙasa mai ratsin bulu a jiki. Rigar ta sha guga sosai sai kyalli take, ta ɗan murzawa fuskar ta farar hoda. Kana ta tsira fuskar ta ido na second 2 sannan ta ɗauki agogonta a saman dressing mirror ta ɗora a tsintsiyar hannunta, ta sanya farin hijab da ɗan turare mai sanyin kamshi a kayanta, ta ɗauki jakarta ta rataya a kafadarta. Duk yadda Ummi ta take tamke fuskar ta amma sai da ta yi looking attractive. Ƙasa ta sauko a hankali fuskar ta ɗauke da ta tarar da mama ta gama shirya dining table. Kai tsaye ta wuce dining ta ci abinci sama-sama tana duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta, ƙarfe 9 na safe ne yanzu. Mikewa ta yi a hankali ta isa gurin mama ta ce, "Zan wuce makaranta, daga nan zan biya gidan su Himaya na dubo jikinta, wai ba ta jin daɗi." Kar ki biya daga makaranta, ki bari idan kin dawo gida sai na sa Sale ya kai ki, ai zai fi ko?" Zumburo baki ta yi, "Kai mama, ai da yan ajin mu za mu gaba ɗaya ba to na hana ki wuce ki tafi, sai kin dawo, Allah ya tsare." Amin ta faɗa a cikin ranta sannan ta fice daga fat ɗinsu tana rusaya. A daidai bakin ƙofar fat ɗinsu Minal ta gan shi tsaye sanye cikin ƙananan kaya da jaket mai hula a saman riga. Hannunsa ɗaya riƙe da waya yana daddannawa yayin da ɗayan hannun ke cikin aljihun jaket ɗin yayi cross leg ɗinsa. Ta ji kamar ta koma da baya ta kaucewa masifarsa amma ta daure ta sanya wa jikinta jarumta kamar ko da yaushe idan sun haɗu, ko ba don haka ba ma ko saboda su Minal ta daure. Don kullum su ne ke biye mata su wuce, yau da alamun sun yi makara ne ya sa ta ji su shiru. Shi ko tun tahowarta ya san ita ce ke tafi amma ya ki ɗagowa don baya son kallon lion face ɗinta. Ƙirjinta na doka ta dinga ɗaga kafafunta har ta karaso daidai inda yake tsaye ba tare da ta kalle shi ba. Ta raba ta gefensa har kafaɗinsu na gogar juna. Sun goce kafaɗar sai cikin izza da dakiya ya sake kawar da fuskarsa da hankalinsa kan abin da yake ba tare da ya yarda da ya kalli ko ɗan yatsanta ba. Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta sanya gangar jikinta cikin falon su Minal cike da natsuwa. Bakin ta ɗauke da siririyar sallama har ƙasa ta durƙusa gaban Hajiya Umma ta gaishe da ita sannan ta karasa ɗakin su Minal. Ko cikakken minti 2 bata yi ba suka fito gaba ɗayan su. Tun a lokacin Minal ta so ta sanar mata amma ganin sun yi latti yasa ta bar maganar har idan sun taso. Tafiya suke a hankali duk da lokaci ya tafi amma hakan bai sa su Ummi ta ɗaga kafafuwanta ba. "Mu yi sauri mana, kin san fa lokaci ya tafi. Idan zaki iya jerawa da ni haka mu ci gaba da tafiya, idan ba za ki iya ba ki ƙara mai tafiyan ki mai kawai, dan daga haka ba zan ƙara sauri ba." "Dole ki faɗi haka mana tunda kin san duk rabbin malaman makarantar son ki suke yi, babu wanda zai yarda a cikin su ya taɓa lafiyar jikinki, ni kuwa fa?" Murmushin gefen baki kawai ta yi tana sake lankwasa kafafunta. "Kar ki damu, ke ma kin san matsawar muna tare babu mai taɓa min lafiyar jikinki." Duk inda suka wuce idanun jama'a na kansu, ko in ce yana kan ummi ta, har suka karaso gurin wasu maza. Kusan su biyar zaune, kowane a cikin su hannunsa riƙe da sigari suna zuƙa a hankali tana fitar da hayaki. Ganin Ummi ta yasa gaba ɗaya hankalinsu ya karkata a kanta, tun daga sama har ƙasa suke binta da wani mayataccen kallo. Ɗaya daga cikinsu ne ya soma magana a hankali. "Kai friend, yarinyar ce ta haɗu. Kullum na ganta za ta wuce sai na ji kamar na fusgo ta gare ni, wallahi ina masifar jin ta a raina."
Yan yarinya ce gaskiya ta haɗu babu ƙarya don bata da makusa. Ni ma da zan samu zan ɗana. Don irin su uyar sha'ani gare su, ba sa kula 'yan zaman banza irin mu. Kai ba ma haka ba, ko auren su ka je nema ba a baka. Musu abu yayi murmushi yana kada sexy eyes ɗinsa kamar mai jin bacci irin nasu na 'yan shaye-shaye. Tun da raina ya biya sai na ɗanɗani zumarta ta kowane hali. Wanda ke zaune a gefensa ya kwashe da dariya. Kai musu abban da saka rai a irin su fa. Kai ka share, tun da na kwaɗaici dole na lasa. Shikenan, idan ka lasa ni ne second, ni kuma third. Suka kwashe da dariya har sanda suka ga bacewar su Ummi ta haɗa rai sosai. Musu abu yayi, wannan zumar ta bace ne kaɗai, ku dai yan taya ni farauta ne. Take suka shiga tsara yadda za su samu nasara akan Ummita. Akan hanyar dawowarsu daga Islamiyya, tafiya Ummita take yi cike da natsuwa, take ta takawa a hankali kamar mai tausayin ƙasa, yayin da gefen ta Minal ce take bata labarin abin da ya faru daren jiya, har ma da marin da ta sha a hannun yaya Ma'aruf. Amma ke Ummita, me yasa baki son kula samari alhalin kina samun masu tsananin son ki da aure? Ni an ji babu mai zuwa guri na, ko ma in ce babu wanda ya taba cewa yana so na as age of 17. Amma ke me dalilin ki na kin kula su? Babu wanda ya isa ya hana faruwar haka, dole ki yi aure. Ai duk dan sunna baya gudun aure. Ko yayi Ma'aruf ma da alamun ya so magajiya da mu. Faɗa fa yi sosai jiya har da gori. Shiru kai Ummi ta yi mata, amma gaba ɗaya ranta idan yayi dubu to a ɓace yake. Har suka kare su ƙofar gidansu bata furta komai ba, sai hancinta kawai take hura tana cizon lips ɗinta na ƙasa. Hawaye ne yake ƙoƙarin zubo mata, ta yi saurin danna zuciyarta. Cike da sarewa Minal ta dube ta. Ummi ta, shirin nan naki fa yana bani tsoro. Ba wai na faɗa miki ba ne dan ki je ki same shi, abin da yasa ma na gaya miki ji ne idan ban faɗa miki ba tamkar na munafunce ki ne, kuma na ɓoye miki abu mafi muhimmanci ga rayuwarki. Ko babu komai Ummi ta yi Ma'aruf mai ƙaunar ki ne, tunda ya ji zafi akan kina korar samarinki a daidai harabar gidansu. Ummi ta ja ta tsaya tana fuskantar Minal tare da ɗaura hannunta bisa kafaɗarsa. Wannan ba ƙauna bace Minal, duk cikin salon ƙiyayya ce. Amma kin san wani abu? Minal ta yi saurin girgiza mata kai a tsorace. Ina da type ɗin namijin da nake so a rayuwata. Ina son namiji kamili, mai nuna ko in kula ga lamuran mutane, mai jan aji da kuma miskilanci. Ta ware kyawawan idanunta sosai sannan ta ci gaba. Kin ga duk cikin masu zuwa guri na babu mai wannan siffofin da na lissafa miki. To amma ai yayi Rehan yana son ki, kuma shi ma babu laifi yana da nashi daidai gwargwado. Manta da wannan, ni na fi son wanda zan so da dukkanin zuciyata ba wanda yake so na ba. Minal ta yi sororo tana kallon ta, inda mata ke da muradin auren masu son su da tattalin su, ke kuma ra'ayinki daban. Ko da yake dama haka kike, duk abin da ake so da yayi ke baki cikin sa sai wanda aka gama yayi ko wanda ba a so. Kullum cikin mamakin wannan halin naki nake. Murmushi Ummi ta yi. Minal kenan. Ki daina mamakin saboda kin riga da kin san halina ba tun yanzu ba. Kin san Allah sai na yi wa yayi Ma'aruf magana, ko da ita ce za ta zama maganar mace ƙarshe da shi a rayuwata. Tana gama faɗar haka ta cire hannunta a kafaɗar Minal ta juya ta ci gaba da takawa a hankali. Minal ta biyo bayanta da sauri. Haba Ummi ta, dan me zaki masa magana bayan kin san halinsa? A fusace ta ce, ke me yasa kika faɗa bayan kin san halina ba tun yau ba? Kin san ba a gulma da ni, ba a cin naman wani da ni, sannan duk wanda aka ce ya faɗa abu a kaina sai na same shi na yi masa magana. Idan kin manta halina gashi na tuna miki, sai ki ɗauki haƙurin hukuncin sa gare ki, dan babu makawa sai na tare sa. Inna lillahi, kiwo Allah ki rufa min asiri, wallahi ko an ta jidda ta ji sai ta yi mugun saba ni. Oho, ni dai babu ruwa na, gobe ma duk abin da aka yi ki zo ki faɗa min, ina maraba da hakan. Ta haɗa hannuwanta guri ɗaya alamun godiya. Doguwar hanyar da za ta shigar da ita har cikin gidansa, a nan suka ci karo da shi ya fito da sauri da alamun fita zai yi. Ta gefen ta ya wuce yana kawar da jikinsa don ma kar ya raɓu da ita. Tana murmushi ta jiyo tana kallon sa har zai karya kwana zuwa harabar gidan ta ce Pat Lion da iyakacin karfinta. Cak ya ja ya tsaya kamar an dasa shi kafin daga baya ya juyo a hankali. Yana fuskantar ta da idanunsa masu matuƙar bugar da zuciyar duk wacce ta kalli cikinsu. Sai yake ta maimaita abin da ta ce da shi take ko da kanta. Hannunta ta ɗaga masa, yes, da kai nake, zaka ƙara so ne ko ni na zo da kaina? Kirjinsa ya nuna da yatsan hannunsa alamun limshe masa kyawawan idanuwanta ta yi. Sannan ta ce, yes, of course, da kai nake Patline, bari na ƙaraso tun da kai ka kasa. Ta soma takowa a hankali kamar bata son taka ƙasa yayin da ƙirjinta ke lugudi. A daidai lokacin Minal ta ƙaraso tana ganin abin da ke faruwa ta juya da sauri da fada ƙirjinta. Shikenan na shiga uku yau a gurin yayi Ma'aruf. Har ta ƙaraso idanun shi na kanta ta tsaya cika nesa kaɗan da shi wanda bai fi taku biyu a tsakaninsu ba. Ta kyata masa yatsun hannunta biyu a daidai kunnen shi domin ta dawo da shi hankalinsa da yayi nisa gurin tunani. Yaya Ma'aruf, Ko me kake da suna oho, ko da yake ba don haka yasa na tsaye da kai ba, na tsaye da kai ne saboda ina son sanin me damuwarka da Subai'a. Me Subai'a ta maka, me Subai'a ta tsare maka a rayuwarka? Shin ko akan ka nake da zaka damu kanka da lalle sai na kula samari? Ni ce nan bana ra'ayin kula su, kuma babu wanda ya isa sa na kula samarin da ba type ɗina ba. Ina nan a cikin gidan tunda ba gidanku ba ne, gidan ubana ne, har sai na samu wanda ya yi daidai da ni da irin abin da nake so ga namiji. Dan ba kowai na kwashe-kwashe zan kwasa wa kaina ba. Ko a shari'ance an ce dole sai na yi zance da samari sannan zan yi aure a rayuwata. Shi shari'ar musulunci is different with morality. Wannan ya zamo karo na ƙarshe, daga yau kar ka sake damuwa da zuwan wasu masu so na. Tun ji kake tas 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 marin yaya Ma'aruf, sai da Ummi ta ji wani jiri ya ɗibe ta har zai yadda ta. Allah ya jeho yaya Raihan ya yi saurin riko ta cikin zafin nama saboda ganin tana shirin faɗuwa. Yar iskar banza da wafi, har ni zaki kalla ki dinga faɗa wa san ranki? Sa'an ki ne ni dan ubanki? Ashe dama baki da hankali. Allah sarki yaya Raihan ji kamar shi aka mara har cikin zuciyarsa, ya ji zafin marin da Ma'aruf ya yi mata. Ita ko kwanciya ta yi lamo a ƙirjin Raihan yadda ya taro ta tana zubar da hawaye har ta soma jika masa gaban rigarsa. Yar iska, ni an ce miki Raihan ne ko waɗancan 'yan iskan masu zuwa suna nacin sanki? Sannan idan kin ga dama ki kula masu zuwa gurin ki, idan kin ga dama kar ki kula su, wannan rayuwar ki ce. Ke ce za ki yi kwance kowa ya aure ya bar ki, ki zama jaka mai aikace aikace cikin gidan. Stupid kawai. As age ɗinki, bari na faɗa miki abin da bai sani ba. Kina ƙara shekara 2 nan gaba kin zama tsohuwa, duk wanda ya kwashe ki wallahi tsohuwa ya aura. Yi taku ɗaya zuwa biyu ya zagayo ta inda fuskar ta take. Listen to me, idiot. Idan kika sake kira na da fat lion, I will deal with you. Stupid kawai, modern donkeys. Duk maganganun Ma'aruf Raihan ji yake kamar ya rama mata. Tunowa Ma'aruf ne yasa yayi wani dogon numfashi dan zai iya maida maganarsa babbar magana tare da gaba. Shi ko Ma'aruf ido ya tsira musu ganin yadda yanayin Raihan ya canza lokaci ɗaya. Cike da matsanancin tashin hankali Ma'aruf ya juya ya isa inda motarsa take fake, ya buɗe ya shiga. Shi kuma Raihan ya yi cikin gida da ita tana raɓe a gefen jikinsa yana bata haƙuri. Har suka shiga fat ɗinsu, mama da ke zaune ta lamshe idanunta saboda ta san duk yadda aka yi ita da Ma'aruf. Ya zaunar da ita yana bata haƙuri, yana tambayar ta abin da ya haɗa su, ta ce masa komai, sai kuka take har da shashsheka, kukan da mama take jin sa har cikin kwakwalwarta. A duniya idan akwai abin da ta tsana bai wuce kukan Ummi ta ba, gashi mai dalilin sa ta kukan rayuwarta ce bata hada shi da komai ba. Ana cikin haka Minal ta shigo tana kuka, ta runguma Ummi ta a jikinta. Sai da nace karki yi Ummi ta, karki same shi da maganar, amma kika ki yarda. Kalli da yadda fuskar ki ta yi. Ta karasa maganar tana shafa daidai inda ya mare ta. Yare han ya ce aukin san abin da ya hada su ne? Kai ta daga masa alamun ta sani, sannan ta zayyano masa abin da ya faru da abin da Ummi za ta faɗa wa yayi Ma'aruf. A hankali mama ta buɗe idanunta. Sai ki yi wa mutane shiru mara jin magana. Haba mama, da me za ta ji mari har uku fa bayan zagin ta da yi, in ji cewar Raihan. Ka bar ni da yarinyar nan Raihan, wannan ai rashin kunya ne. Har yar uwarki na baki shawara ki ce sai kin saboda gaki tatacciya zaki tashi ki bace wa gani na a nan ko sai na kara miki wani marin. Haba mama, Allah sai dai ki hada da ninki mara. Hannu Ummi ta ya kama, tashi ki je ciki kin ji ma barcin, yayi mata maganar a daidai kunnanta. Ta soma tafiya tana kuka. Gaskiya mama bai kamata ki ce mata haka ba. Zai sa ta ji kamar kin tsane ta ne, shine ba yake fara shiga rayuwarta. Ina ma ruwansa da masu zuwa ba a kula su ba, banda dai bakin ciki irin nasa. An ce masa ta yi kwantai ne da zai dinga neman talla da ita. Raihan kenan. Kai ma kana yi kamar baka san Ummi ta ba. Su mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.